Shi yasa manzan Allah in ya kira ka ko sallah kake yi sai ka amsa. Sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne Allah ya bashi wannan. Wannan shine ma'anar la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kar ku mai da kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kamar kiran da kuke wa junanku. Kar ku rinka kiransa yadda za ku kira junanku. Kamar yadda za ka ce wa wane wane, ka ce wa annabi sallallahu alaihi wane, ka kira shi da sunansa. Kar ku yi haka. Sannan kar ku ɗauka kiransa kamar yadda idan junanku sun kira juna ne. Idan wani ya kira ka kana gida, in ka gara ma ka amsa, in ka gara ma ka shiru abunka. Kai ya halatta mutum in ya zo yi sallama ma kana gidanka sai ka amsa a ranka kawai in baka so ka fita, ba wajibi ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u. Shi yasa kuma Allah ya ce kar ku ce za ku shiga sai an amsa kuma an ce ku shiga. Shi yasa in kai sallama assalamu alaikum sai ka ji shiru, sai ka sake assalamu alaikum, kana iya ka kwankwasa ƙofa ma. In kai uku baka ji an amsa baka juya, ko da suna gidan, kuma kar ka yi tsaki, haƙƙinsa ne, Allah ne ba shi dama. Shi yasa in ya ce wa alaikumus salam ka koma, to Allah ya ce farji'u, ka koma. In baka koma ba ka saba ma sunna. Saboda mutum a gidansa sarki ne, amma banda in manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai halatta ba a kira shi daga gida. Kai zaka iya kiran abokinka wane, in ya gara ma ya amsa, in ya gara ma ya ki, amma ba in haka wa manzan Allah. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Allah ya ce marasa hankali su ne kaɗai za su iya kiranka ta bayan gida. An fahimta? Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana amsa kiransa. Shi yasa ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum. Idan Allah ya kira ku, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ku, ko ku amsa.